To dama bayanin shine ayyukan da muka yi a cikin shekarar da ta gabata. Akwai abubuwa da yawa da muka yi. Na farko zan fara da waɗanda yawan jama'a da muka kama masu laifi, masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Mun kama mutum 575 a cikin wannan shekarar a nan jihar Jigawa, daban-daban da laifuffuka daban-daban da suka shafi ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma sayarwa. Kuma gwargwado mun yi aiki iya yinmu. Sannan mun kama kayan maye, muka ƙwace daga hannunsu waɗannan mutane masu aikata laifuffukan nan. Da farko mun kama tabar wiwi, blocks blocks masu yawa. Mun kama tabar wiwi mai nauyin kilogram 441 da kuma ɗigo 97. Sannan na biyu mun kama ƙwayoyi daban. A cikin ƙwayoyin nan akwai ƙwayar tramadol, akwai ƙwayar diazepam wanda ake cewa D5, akwai kuma allura ta pentazocine, wata muguwar allura da take sa mutum ya jarabtu, ya maƙale, ba zai iya wa kansa komai ba. Nauyinsu ya kai kilogram 1373.88. Sai kuma sauran kayayyakin maye waɗanda ga su nan a zahiri in ka gansu ba za ka ce kayan maye ba ne, amma kuma maye ake da su. Misali, roba solution, wadda kowa ya san ta tun muna 'yan ƙanana, faci ake yi da ita, amma yau an wayi gari da ita ana mai da ita abin maye, sai a zuba ta a leda ana tsotso haka ana shaƙa har mutum ya bugu. Sannan akwai wani abu wai soak and die, wanda da can mun san shi, ana zuwa ne a yi a adana gawa da shi. To a sha ka mutu yake ko?
Yes, sir.
To yanzu ga shi nan an mai da shi shi ma abin maye. Kuma wannan mun sha samun irin cases, ko da wasa mutum ya sa shi a leda ya kwanta ya wuce cikin hanjinsa, wallahi sai dai a haifi wani. Mun sha ganin wannan. Saboda mutum zai zuba shi a leda ya kama yana tsotso, yana yi, yana yi, har bacci ya ɗauke shi. Bai san ma ya gangara cikin bakin shi ba. Da safe sai ya ɗauki gawa. Amma ba su sani ba, suna ta yi, sun ɗauka abin kirki. To, akwai wata muguwar ƙwaya kuma da ake cewa pregabalin, wai PB suke ce mata yanzu, pregabalin, ita ma tana nan. An tattara gaba ɗaya mun kama kilogram 128 na waɗannan kayayyakin. To in an haɗa su gaba ɗaya mun kama ton 1 da kilogram 944, shine 1944.38 kg, kusan ton 2 kenan muka kama na kayan maye a cikin wata 12. Kaga aikin babba ne. Sai kuma ɓangaren shari'a, mutanen da muka gurfanar gaban kuliya manta sabo, mun gurfanar da mutane 136, kuma duk mun samu nasarar yanke musu hukunce-hukunce da dama. Kuma mu hukuncin da ake yanke mana, ake yanke wa masu wannan ɗabi'a ya haɗa da ƙwace kadarorinsu da suka mallaka ta hanyar aikata laifin sai da ƙwaya. Don ba a yi komai ba, in an kashe maciji ba a sare kan ba. So in an kama mutum da ƙwaya aka kai shi gaban kotu aka yanke masa hukunci, sai mun bi diddigi mun ƙwace duk abin da ya mallaka wanda muka tabbatar ya same shi ne ta hanyar wannan mummunar ɗabi'a. Kayayyakin za su haɗa da gidaje ko motoci ko filaye ko kuɗi a banki. Kuma binciken muna nasara a kan shi don ba zai gagare mu ba, sai dai in ba yi da shi dole sai ya gaya mana a sauƙaƙe kuwa, tunda aiki ne. Za mu gano wannan abun ya saye shi ne ta hanyar sai da wiwi ko sai da tramol ko waye, to za a ƙwace. To ko ka tara kayayyakin banza, ranar da za mu haɗu da kai mu kama ka, duk sai an ƙwace waɗannan a maida wa gwamnatin tarayya. Tunda ka cuci 'ya'yan mutane ne ka tara wannan kuɗin, kai ma ba za ka more su ba. Yauwa, saboda in aka yanke wa mutum hukunci, ya je ya yi 'yan watanni a gidan yari ya fito, ga gidajen shi nan ya mallaka da motoci, kaga sai ya dawo ya ci gaba da harkar. Wani ma komawa zai yi. Da haka muke gani. To yanzu ba zai yiwu ba, ka yi aikin banza ko ka tara za a ƙwace duka. Sai kuma abin da muke Muke ƙoƙarin yi akan na gyaran halin waɗanda suka afka cikin wannan mummunar ɗabi'a ta shaye-shaye. Bisa ƙa'ida mu mun san cewa duk mai yin shaye-shaye ba abin da za a ƙyamata a dinga masa tsangwama ba ne. Ana kuskuren nan a cikin al'umma, in an ga yaro ko wani an ga alaman yana yin shaye-shaye, maimakon a tsaya a fahimce shi, a jawo shi, a wayar masa da kai, sai a dinga tsangwamansa: ɗan iska, lalatacce, kai dai ba za ka yi albarka ba, ka yi asara. To ba a taimake shi ba, ba kuma zai taimako kansa ba, don wanda ya afka irin wannan abun maƙalewa yake yi. In ka tara 'yan shaye-shaye da dama ka tambaye su, kuna son barin wannan halayyar? Wallahi cewa su duk muna son mu bari, amma ba za su iya ba sai an taimako, sai an musu taimako. To wannan taimakon ita aka rasa, sai a dinga ƙara tura mutum yana aukawa rami, a dinga zagin shi, ana kyara, ana masa kyara ko ana tsangwamarsa, to sai ya ƙara afkawa ma. To muna gyaran hali gwargwado. Mun yi gyaran halin mutum 533 wanda suka jarabtu da wannan ɗabi'a, kuma alhamdulillahi mun yi nasara, kuma sun koma cikin hayyacinsu, sun koma ga iyali. Galibi za ka ga wasu suna kawo kansu da kansu ne ma su ce a taimake ni, wani kuma iyaye ke kawowa, wasu kuma kawo su muke yi a wajen shaye-shaye mu taimake su. To ko ta yaya dai mutum ya zo dai yana buƙatar a taimake shi, kuma ko da mutum iya da wani yaro ko ɗan uwa ko dangi da yake shaye-shaye, ƙofar mu a buɗe take, a kawo shi a gyara masa hali gwargwado, a yi nasara, ya koma cikin al'umma ya yi rayuwa mai kyau. Sai kuma ɓangaren wayar da kai da muka yi, mun yi lakcoci, mun yi tarurruka da jama'a bila adadin saboda mu samu mu wayar da kan jama'a akan illan wannan ɗabi'a. Galibi mutane suna afkawa cikin wannan abun ne saboda rashin sani. Inda wani ya san cewa wannan abun in na fara zan maƙale, da yawa ba za su yi ba. To mun yi yunƙuri a iya yinmu, mun yi irin waɗannan taruka kusan 39,383 a cikin wannan shekara. Kuma alhamdulillahi saƙo ya je, muna kuma sa ran jama'a da suka amfana za su yi amfani da shi. Allah ya taimake mu. Mun gode.